Masu sauraron shirin Kukan Kurciya na nan Jakadiya Radio, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar yadda aka sani dai, shirin Kukan Kurciya jawabi ne kan habarto muku lamuran siyasa na nan ƙasa Najeriya. A yau ma ni naku Awwal Pupo nake lale marhaban da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin. A kuma yi sauraro lafiya. Yau kuwa a cikin shirin Kukan Kurciya jawabi ne mun samu karɓan bakoncin Ibrahim Abubakar Sadiq, wanda aka fi sani da Sautin Sunna, kuma tsohon jami'in kyautata hurɗa da jama'a na jam'iyyar APC. Ya shigo cikin shirin Kukan Kurciya jawabi ne da bayanansa na cewar ranar 6 ga wata za su rufe ƙaddamar da gangamin neman ƙuri'arsu da suke yi ga al'umma jihar Adamawa. Sai kuma shawara da ya shawarci gwamnan jihar Adamawa, Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri, da cewar shi ma fa ya shirya barin gidan gwamnati saboda gwamna mai jiran gado na nan tafe. A cewar Sauti Sunna, ga bayanan nasa kamar haka.
A'udhu billahi minan faqari, a'udhu billahi minan nari, a'udhu billahi minash sharri shaitanir rajim. A sunana Ibrahim Abubakar Sadiq, wanda aka fi sani da Sautin Sunna, kuma tsohon jami'in kyauta hulɗa jama'an jam'iyyar APC a jihar Adamawa. Na farko dai, abun da ya shigo da mu wannan kafa mai albarka rediyo, mun zo ne a matsayin mu na kwamitin yaƙin neman zaɓen Her Excellency Distinguished Engineer Aisha Dahiru Ahmed Binani, wanda kowa ya sani cewa ita take takarar gwamna a jam'iyyar APC a wannan jiha tamu ta Adamawa mai albarka. Muna son mu tabbatar da mutane cewa idan Allah ya kai mu ranar 26 ga watan 2 shekara ta 2025, wato gobe kenan, akwai taron ta da ta yi touring 21 local government, tana yaƙin neman zaɓen, tana za ta karkare wannan neman zaɓe a wannan karamar hukuma mai albarka, karamar hukumar ta Arewa. Ganin cewa akwai jigogi a wannan kwamitin, akwai su Alhaji Usaini Gambo na Kura, wanda kowa ya riga san cewa su ne jigogin wannan tafiya namu na jam'iyyar APC a wannan karamar hukuma, wanda yana ɗaya daga cikin memba na wannan kwamiti na media and publicity, wanda kuma yake chairing wannan kwamiti in shine Honorable Mauludu Usman, wanda kowa ya riga sani cikakken dan jam'iyya ne kuma yana bada gudunmawa. Sai mu irin su Sautin Sunna wanda muka shigo wannan kwamiti in, kuma da irin su Alhaji Sani Abdurrahman, da kuma su Sheshe, da kuma shi Anas da ke Nasarawo, da kuma Sabon Abdallah. To muna kira dukanmu, duk masoyanmu wanda su muna irga muku wayannan sunayen mu, muna san cewa muna dumbin masoya wannan karamar hukuma, da masoyanmu, da masoyan jam'iyyar APC, da masoyan Her Excellency Distinguished Engineer Aisha Dahiru Ahmed Binani, da mu fito konmu da kwarkwatan mu idan Allah ya kai mu gobe. Akwai babban taro, akwai babban gangami da za ta yi kulle yaƙin neman zaɓenta, wato kamfen nata za ta yi karkare shi a wannan karamar hukumar ta Arewa, wanda ina mai tabbatar, ina gaya maka cewa wa'yansu 'yan local government in ma za su zo. To ina kira ga mutanen Jimeta da mu fita kwanmu da kwarkwatan mu nuna wa sauran local government in 20 cewa mun fi su kaunan Aisha Dahiru Binani, mun fi su son Aisha Dahiru Binani. Kuma na mai tabbatar maka za mu fi kowane karamar hukuma kawo ƙuri'a a zaɓen da za a yi na shugaban ƙasa, especially kuma zaɓen gwamna na Her Excellency Distinguished Hajiya Aisha Dahiru Ahmed Binani. Don haka ina kira ga babban murya a matsayin mu na kwamiti na media and publicity da a fito kwanmu da kwarkwata, muna kira zuwa wannan taro da za a yi gobe, kuma akwai za a shiga cikin gari a yi kamfen, za a yi rally, za a bi ward ward. Don haka ina kira ga masoyan jam'iyyar APC, ko wani ya tanka mana zai ta mana da fitina, kar a kula shi. Mu yi wannan taron ba da gaba ba, mu yi wannan taron ba faɗa, saboda mai abun faɗa baya faɗa, marasa abun faɗa su suke faɗa. Tunda muka je podium ba taɓa zama yau Aisha Dahiru Binani ta hau podium ta kama sunan wani ɗan takara ma ba ta zage shi, amma su suna nan suna suka, suna nan suna zagi, suna nan suna adawa. To Malam Bahaushe ya ce sara da ta saka baya hana ganji tofo, kuma duk wanda ya ce maka hasada ga mai rabo taki ne, to mu taki suke sama da dan Allah. Idan muka yi wannan taron sai kuma mu yi kira, kuma ta tabbatar mana cewa ita ba za a rantsar da ita a wancan filin taro da ake hana ba, za a rantsar da ita a filin Muhammadu Buhari Square da ke Damilu. Don haka mutanen Damilu muna musu fatan alheri, su ma su fito kansu da kwarkwatan su. Wannan anguwa namu da muke da shi guda 11, su fito kansu da kwarkwatan su don mu karɓi wannan bayar Allah da alheri da ya zo mana, mu kafa tarihin cewa ita ne mace tilo da za ta fara zama gwamna a arewacin ƙasar Najeriya, kuma especially kamar da aka fara state and capital, aka yi Abia, aka yi Adamawa, ya zamanto cewa idan muka zaɓe ta kuma a saukar da Abia a sama, a sa Adamawa a sama. Ina kowa fatan alheri.
Ranka daɗe, a baya kai maganan kamar bara ku je dandali da aka saba wajen Taro ko rantsar da gwamnoni ba. Wannan a iya ce watakila kuma kun fara bita da kulli, while Hajja ita ba a santa da wani abu na tada hankali ba, kuma na ƙarƙashin ta kuke kusa da ita kuke so ku canza mata ra'ayi domin ta kama faɗa ko gaba da makamanta haka. Akwai yiwuwar wani ya fahimci haka.
To, na farko dai kowa riga sanin cewa duk dan halak cikakke wanda ya zo gudanar da ayyukan alheri aka ce masa ba za a bashi filin da aka saba wannan taro ba, to duk mutumin da ya kira ka a ƙaramin lokaci ya ce ga fili ka zo ka yi, kuma ka zo ka yi taron nan lafiya, ina ganin cewa ya gama maka dukkan wani soyayya. Don Mahausa suka ce shimfiɗin fiska ya fitan taburma. Duk mutumin da ya ce maka bismillah zo mu ci tuwo, to ya fi tuwon daɗi. To na son tabbatar maka wannan abu na siyasa ake, kuma kayan al'umma ne, kuma al'umma sun amshi kira, sun je wancan wajen mun yi taron mu lafiya, mun kare lafiya. To ina son tabbatar maka cewa idan aka rantsar da mu a can, idan muka karɓi gidan gwamnati, za mu zo mu ci gaba da taro a wannan wajen. Kuma ina mai tabbatar maka wayanda suka hana mu nan su san cewa fa in yau gare ka gobe ka dan uwanka. Mu idan Allah ya ba mu wannan gwamnati za mu shiga 2023, za mu kama dogire gwamnati, za mu yi kowa adalci. Ko WYZ kake, filin taron siyasa ƙwaya ɗaya ne wanda aka gina, kuma wannan aka gina gwamnati ta gina, kuma mu ba muka gina ba, gwamnati ta gina, kuma za mu gyara wajen, kuma za mu ba kowa zai taro. Na son tabbatar maka wannan ba bita da kulli ba ne, wannan ba muna son mu cusa mata ra'ayi ba ne, wannan ta son tabbatar mana cewa ita halattacciyar ya ce, ta tabbatar mana cewa ita halattaccen uwa ne a wannan jihar.
Sautin Sunna, yaushe ma ita Sanata Aisha Binani ta fara gangamin yaƙin neman ƙuri'un al'umma har ta kammala, ga yayan naka kuma har yanzu yana yi, kuma ya jima da farawa?
To, so far so good dai, abu mai wahala mai sauƙi kowa ya riga ya sani. Ya na Right Ahmadu Umaru Fintiri mutum ne wanda ya daɗe yana kamfen nan ganin cewa Her Excellency Allah riga ya bata mandate da abun da ba su tsamman ba ne, sai Allah riga ya bata, da Allah ya bata kuma sai ya kashe jikin sai ya ganin cewa kamar in an je kotu za a kora, sai Allah ya tabbatar mata ya bata nasara a kotu. Kuma da yaddan shugabanninmu na jam'iyyar APC, critical stakeholders namu na Adama, suka ce ba amfani, ita ya ce, ita uwa ne ta aifo. Aka zauna aka yi reconciliation da dukkan wani babba da ka sani mai ruwa tsakiya wannan jam'iyya, suka amincewa suka yi endorse na ta zo ta yi takara, ba don kawai ba saboda ganin cewa Allah subhanahu wataala ya yi cewa ita ne za ta kori wannan gwamnati na yana. Allah subhanahu wataala ya bata wannan. Zamu ce firgita ne kawai da rikice, ko mu ce taburman kunya da auka ke nadewa. Idan kai ne gamna kan ka riga ka gama campaign naka kuma ka zo kana maimaici kan, ai ya zamanto cewa mai abun faɗa da kullum muke faɗa baya faɗa, gashi ya da faɗa yake. Duk mutumin da ya rikice yana haushe kaman kare, daman shi kare haka yake, al'adan shi ne, ɗabi'ansa ne, nature shi ne na rayuwarsa. Lokacin da yake koshe ba zai maka, zai fara maka iyo, lokacin da yake jin yunwa zai maka da biyayya. To yanzu lokaci ne ruwa ne ya kare wa dan kada. To don haka ina kira an gaya wa yana Right Ahmadu Umaru Fintiri a ya kwantar da hankalinsa, daman duniya yau gare ka gobe dan uwanka ne, mai hawa ne mai sauka. To don haka ina mai so tabbatar masa cewa lokaci yayi da zai yi parking tun daga yanzu ya fara nan da kayan shi a gidan gwamnati, wanda zai tura Madagali ya tura Madagali, wanda zai tura Abuja ya tura Abuja. Amma na son tabbatar masa cewa da yaddan Ubangiji wannan tafiyan Allah ya kawo lokacin da tutan jami'ar APC zai kada jihar Adamawa.
Daman ka jima baka ba yayan naka shawara ba, kana nufin wannan shawara ce ka bashi kenan?
Wannan shine ingantaccen shawara, kuma wannan shine shawara na nagari, kuma ni masoyinsa ne, kuma a matsayin shi na wana a siyasance, a matsayin shi na wana a ifi, a matsayin shi na wana wanda muke jiha ɗaya da shi, a matsayin shi na wana wanda dan siyasa ne, ni ma dan siyasa ne. Allah ya ga dama ne bashi gwamnan nan, idan Allah ya ga dama zai min gwamnan nan, don ni ma ina siyasan nan har yanzu ina yi. Wataƙila shi ya ga gwamna, wataƙila ni Allah zai bani shugabancin kasa, ni ma idan na zo ni ma akwai wata zan tattara kaya. To ina ba wa yayana shawara yayi maza kada mutanen da suke ƙarƙashin nan su zagaye shi, dukkan abun da ke hannunsa ya je ya zubar, don haka ya rage na cefa ne, don rayuwa bai kare ba.
Sautin Sunna, ita Sanata Aisha Binani idan ta zo za ta ɗaura wani abu ne sabo, amma Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri, gwamnan jihar Adamawa a yanzu, ya fara an gani, kai ma ka gani, ka taba ka gani. Ba ka gani kamar yadda wasu suke faɗi cewa gara a bashi dama ya ƙarasa saboda ci gaba da gwangwaje jihar Adamawa da yi da ayyuka daban-daban?
To, jihar Adamawa dai kowa ya riga sani jihar nan ƙwaya ɗaya ne, ai ba guda biyu ba ne, kuma duk wanda ke cikin ta ya ga irin gwamnatocin baya abin da suka yi, kuma kowa ya riga ya kalla cewa an kama ludayi. Ai ka duba kalla His Excellency fa, Her Excellency, ka duba kalla Her Excellency fa, Distinguished Hajiya Dahiru Ahmed Binani, kowa ya riga san cewa bata yi gamna ba, ta yi ta wakilci wannan Yola South da Giri a ƙaramin a majalisar dokoki na tarayya. Yanzu Allah ya bata ita ne take kai cin sanata ne, yanzu tana riƙe da local government guda bakwai. Kowa ya riga ya san cewa irin abun da ta yi. Ai idan ana maganan aiki, idan ana maganan a gani, idan ana maganan a taba, idan ana ganin a sa alheri, ai kai ma dan jihar Adamawa ne. Ai kowa ya riga ya sani su waye ne, ko a unguwanku kai ma dan jarida ne, zaka ji ana cewa yau idan kai program na Binani zaka ji ana san barka, amma idan ka ɗauko program na yana kowa sai dai ya ji kawai. Amma ai kowa ya riga san cewa mutumin da ya kori yaran mutum 12,000 a aiki, mutumin da ya zo ya tottoshe dukkan wani halaka ya toshe, mutumin da ba employment, babu employment fa bai ɗauka, babu ɗaukan Aiki babu welfare, babu infrastructure. Gina kasan da ake ma wani abu ne na gadoji ake na kwalbati. Kowa ya riga sanin cewa mun fi damuwa da kwalta. Ka je Wuro Jabbe, ka je kasuwan Baru, ka je Runde Baru, ka je Mai Rawani, wannan duk ruwan da wanda ruwa ne ka ji ɗauko nan ma a cikin Runde ka ɗauko akwai kwaltan da babu.
Infrastructure din an yi kuma ma'aikata
Allah sai ne idan ana magana infrastructure, kowa ya riga sani, ɗauko tun zamanin Jan, kowa ya riga san abun da aka yi wa Jimeta. Ka je ka bi tarihi ka kalla, kuma ka ɗauko daga Jan in har zuwa kan wanda ya bashi in ka je ka duba ka kalla ayyukan da suka yi. Ai ayyuka ne wanda za a yi, ba irin ayyuka da ake sa overdraft ana cirewa ba, irin ayyuka ne da ana lasan shi ana wucewa ba, irin ayyuka da ake yin shi ana cornering ba, ana scam, ana aikin aka ce maka aiki kan ai kowa ya riga san suwa suka yi aiki a wannan jiha.
Idan muka duba wa hakikanin gaskiya maganganu da ake cewa ita Hajja idan ta je kamfen wasu wurare ta yi ta hawaye da sauransu, wannan kan an mata bita da kulli ne ko me yasa?
Wannan ina son tabbatar maka cewa ka san shi daman kuka guda uku ne a rayuwar duniya, in ji mutane waɗanda suka iya magana. Suka ce akwai kuka ta wahala, ko ba gane ba, akwai kuka ta idan ka shiga ma'ana bayan wahalan gangan jiki, akwai kuka ta kunci wanda abu ya dame ka, to akwai kuka ta farin ciki. To duk hawaye da kaga take zubarwa, Her Excellency tana zubar da hawaye na farin ciki, ba don ko ba saboda inda mutane suke fita, dubban mutane, millions mutane, thousand mutane suke nuna mata ƙauna, suke nuna mata soyayya, suke nuna mata karamci. Kuma in tabbatar maka cewa fa za ta fi campaign nan ba a taɓa tafiya campaign ko local government da mutane kai 50 ba, amma in ka je sai ka samu thousand of people na mutane da mutanen garin take ita ba ta iya mutane. Amma na son tabbatar maka akwai wanda shi kam in ya tashi ma sai a yi ba service nan gaba ɗaya ya tafi da su, in ya tashi sai ya ibi mutanen Jimeta kaf ya tafi da su. Ganin cewa to duk da haka taron kowa ya riga san irin taron da ake ai ko an yi taro a Mubi ko shekaran jiya ne ko jiya ne, kaga taron ai ka zaka baka saka compare na shi taron Her Excellency ba.
Idan akwai wani basarake da aka ce ita da ta ziyarce shi yake ce mata kin zo nan a matsayarki na senator, zuwa na gaba zaki zo a matsayarki na gwamna, menene gaskiyar magana bayan kuma an ce ana yi ma sarakuna barazana wayanda suka tarbi ita senator?
Eh, wannan kasancewa shi na gaya maka alheri danko ne yayi. Idan ana magana alheri, alheri danko ne. Sannan kuma a rayuwar duniya duk mutumin da yake da biyayya, duk mutumin da ke tausayi, duk mutumin da yake da yafiya, duk mutumin da yake da jin kai, to wannan mutumin shi ya kamata ku zaɓe shi a matsayin shugaba. Kuma sarakunan nan kada ka manta iyayen ƙasa ne. Duk wani basarake a jihar Adamawa ya daga hannu ya maka addu'a, ina son tabbatar maka karɓe ne, saboda ina da hujja garanti. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya barwa masu ilimi ƙasar nan, ya barwa masu ilimi duniya, ya barwa masu mulki duniya, ya barwa masu kuɗi duniya. Wa'annan mutane guda uku Allah subhanahu wataala shi bambanta su a cikin al'umma, kuma dukkan suna da wani nasu karama na musamman. To na son tabbatar maka wannan basarake da yayi a matsayin shi na ubanmu, uban ƙasa, kakanmu, muna masa addu'a Allah subhanahu wataala ya sa lokacin da ya wannan magana mala'ikun rahama suna kusa su amsa, ba don komai ba saboda a gina jihar Adamawa.
Sautin Sunna, kiranka na ƙarshe.
Kira na ƙarshe, ina kira na ƙarshe akan cewa ba abun da yafi wannan jihar. Kada siyasa ya zo ya raba mu, kada siyasa ya zo ya haɗa mu. Wannan jiha ita muka sani, jihar Adamawa. Ina kira daga manomanmu, makiyayanmu, 'yan kasuwanmu, 'yan bokonmu, jami'an gwamnatinmu da service service namu na uniform a kowane irin fanni da suke. Kada wani ya yadda a yi amfani da shi, kada wani ya yadda don saboda damansa, kada wani ya yadda don wani halaka da ke shi da ƙarfi ya tabbatar da cewa zai ja mana matsala ko tashin hankali a wannan jihar. Ba jihar da muka fi sani sai wannan jihar. Don haka ina kira dukkanmu mu haɗu, kuma duk abun da za mu yi na siyasa mu yi shi a cikin ladabi da biyayya, mu yi shi a cikin tsari ba cakalan kowa, mu yi shi a cikin inda dokan ƙasar nan ya ba mu cewa ga inda za a yi siyasan nan, kuma kowa ya san wannan doka. Mu haɗu saboda mu gina jihar Adamawa. Jihar Adamawa ita muka sani, ita za mu gina baki ɗaya. Da ƙarshen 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 ƙarshe ina kira mu wannan kwamiti na media and publicity, wannan kwamiti na yaƙin neman zaɓen Her Excellency Distinguished Engineer Aishatu Dahiru Ahmed Binani, gwamnan gobe insha Allah, muna kiran ɗaukakin mutanen ƙaramar hukumar ta Arewa, wato Yola North, wato Jimeta, da mu fita kwanmu da kwarkwatan mu je wajen wannan taron, ba don kuma saboda nuna mata kara inda ta ɗauki wa'annan ƙananan hukumomi guda 21 ta ba mu, mu ne za mu kulle. Ba ƙaramar hukuma ta ba ne wanda take biyarin a siyasance, kuma ƙaramar hukumar ta ne wanda na aihuwa, amma ce ta dawo za ta zo wannan ƙaramar hukumar ta kulle yaƙin neman zaɓen ta. To ina kira mu haɗu kwanmu da kwarkwatan mu je wajen wannan taro, mu nuna wa wa'annan local government takwarorin mu guda 20 cewa kamar ta karrama mu ta kawo ƙarshe, mu kuma za mu fitar da mutanen mu kaf har na baya sai sun je wannan taron da yaddan Ubangiji.
To mai sauraro, duka-duka a nan za mu dasawa shirin ayan. A madadin bakon namu na yau, Ibrahim Abubakar Sadiq, wanda aka fi sani da Sautis Sunna, tsohon jami'in kyautata hurɗa da jama'a na jam'iyyar APC a nan jihar Adamawa. Awwal Bobbo da na shirya na gabatar nake cewa a ci gaba da kasancewa da sauran shirye-shiryen Jakadiya Radio.